Walal akhiratu khairul laka min al-ula, wato ta farko ita ce wato ta ƙarshe. Al-akhira khairul laka min al-ula, ita tafi maka alkhairi akan me? Akan ta farko kenan. Ina fata mun gane, mun tarjama shi a Hausa. Yanzu kuma za mu ji me malamai suka ce. Malamai sun kasu kashi biyu game da abin da ya shafi walal akhiratu khairul laka min al-ula. Shin abin da ake nufi a nan walal akhiratu khairul laka min al-ula, ana nufin fi duniya an fil akhirah? Kamar in yana so ku fahimta abin da zan ce, sabanin malamai shine nan da aka ce al-akhiratu ana nufin gidan lahira ne can, ko kuma ana nufin wato rayuwarka ta ƙarshe? Wannan shine. Waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan magana ta farko, waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan magana ta biyu. Wanda idan muka duba siyaƙin Alƙur'ani, mun san malaman tafsiri suna a tarjihu bil siyaq, wanda idan muka ce siyaq yana kunsa abubuwa ƙwaya biyu, shine as-sibaq wal lihaq. Idan muka ce as-sibaq, abin da ya gabata na yi. Idan muka ce al-lihaq, shine abin da zai zo. To waɗannan gaba ɗaya guda biyun su ake cewa as-siyaq. A nan idan muka duba siyaƙin ayoyi, wace magana za mu rinjaye? Za mu rinjayar da al'akhira, wato rayuwar duniya ake nufi, ko kuma za mu rinjayar da al'akhira, rayuwar lahira ake nufi? Na'am, a lura, a lura sosai. Mallazi nurajjihu bainaha? Na'am, mutum ɗaya.
Saboda siyakin da ake yi, ana masa wahayi ne, sai wahayin ya dakata. Da wahayin ya dakata shine sai ayar ta zo ta gaba take cewa wal akhiratu khairul laka min al ula, saboda ma wadda aka rabbuka wa ma qala, ubangijin ka bai ban kwana da kai. To don haka ana nufin duniya, ana nufin.
Ahsant wa barakallahu fik. Abinda mala ya faɗa shine, idan muka duba jerin ayin za mu ga a kusan rayuwar duniya ake nufi, tunda Allah madaukin sarki bayan ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sai ya ce me? Alam yajidka yatiman fa'awa, alaysa hadha fi dunya? Huwa fi dunya. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Kaga duk wannan ana magana ne kan me? Walal akhiratu khairul laka min al ula, ai rayuwarka wato ta ƙarshe da za ta zo ta fita farko. Saboda me? Saboda farko an haɗa da ibtila'at da wahalhalu da shauransu. Ku duba ku ga ko a cikin sabab na saukar aya, mace ce ta zo tana mai izgili, ma ara illa anna shaytanak kad taraka, da abubuwa irin wannan na cutarwa da na wahalarwa da shauransu. Duk manzo Allah sallam laqaha fi bidayati amrihi. Ina fata mun gane. To shi yasa idan muka duba as-siyaq za mu rinjayar da cewa a walal akhiratu khairul laka min al-ula, al-maqsud biha ad-dar ad-dunya. Amma idan muka duba kuma a uslubin Alqur'ani, fi ghalibi asalib al-Qur'an, al-akhirah tana zuwa da ma'anar menene? Ma'anar lahira. To shi yasa ɗansu daga cikin suka rinjayar da cewa a nan za mu ɗauke ta ne a rayuwar a lahira kenan, ta fi mata duniya, ba ana nufin maganar farkon rayuwarsa da ƙarshe ba. To amma yanzu a matsayin ka da mai karatu, idan aka ce ka zaɓi ɗaya daga cikin wannan maganganun, wane za ka zaɓa? Na'am, ya akhi, alkullu haq, duk gaskiya ne. Da wannan ɗin da ta farkon da ta biyu duk gaskiya ne. Saboda ga abubuwa nan da yawa da manzo Allah sallallahu yake ba mu labari game da ma me ya ɗauki duniya, mecece ita da shauransu. Sannan kuma irin yadda Allah maɗaukin sarki ya mai alkawarin nasara a nan cikin gidan duniya, zai ba shi kaza da can ma lahira Allah maɗaukin sarki ya mai wannan alkawari. Ina fata mun gane. To shi yasa a nan Allah maɗaukin sarki yake cewa walal akhiratu khairul laka min al ula, walal akhiratu khairul laka min al ula. A ba dole ne mu gama yin gaba ɗaya ba, ko kuma abin da muka tsuntsunto, amma yanayin da lokaci ba mu zan kiyasta lokacin da sura kawai za ta ɗauka, sai mu tafi zuwa wata sura. A kusan anan Allah maɗaukin sarki a cikin wannan sura ya mana bayanin a irin Wato tallafi da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka a fatarda. Kaga anan wato jawabin da ake, wato amsar da ake bayarwa kusan ta cika. Can an ce walal akhiratu khairul laka min al ula, ita ce abu na biyu na muthbat da aka tabbatar mai. Sannan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, a da sannu ubangijinka zai ta baka, zai ta baka abubuwa har sai ka yadda, ka amince, hankalinka ya kwanta. Nan idan muka duba za mu ga da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kama ganganu daban-daban kan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waɗansu su ce ash-shafa'a, ceto da za a ba manzo Allah sallam, wanda wannan magana tana da ƙarfi sosai. Akwai magana wanda ina so ƴan uwa idan sun samu dama za su iya muraja'arta, wanda faɗakarwa ce ta shafi ɗalibai irinmu masu karatu na ilimi da za mu kula wurin bibiyan maganganu na malaman tafsiri. Akwai riwaya da Ibn Kathir ya kawo an Suddi an Abdullahi bin Abbas, yake cewa la yadkhulu ahadun min ahli baitihi annar. Yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki zai ba manzo Allah sallam fa yarda, ya gamsu da shi, yadda cewa babu wani daga cikin iyalan gidansa, daga cikin ahlul baiti nasa da zai shiga wuta. Anta ka talib ilm, barakallahu fik, idza marra alayka mithli hadha, ma mawqifuka min hadhihi al-ibara? Yanzu ka zo ka ga rubuta a cikin littattafai na tafsiri, gashi Ibnu Jarir ya rawaito, a Ibnu Kathir shi ma ya rawaito daga wurinsa, kuma min duni ta'liq ya ce la yadkhulu ahadun min ahli baitihi an-nar, ba ɗaya daga cikin iyalan gidansa da zai shiga wuta. Me ya kamata in yi game da wannan? Na'am, hal yumkin yu'tarad ala hadha al-kalam? Ina tambaye ku, barakallahu fikum. Na'am.
Ba wanda zai shiga cikin iyalan gidansa, ma'ana dukkanin wanda ya mutu kan tafarki na musulunci to ahal baiti, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani da Annabi Salih yake ga wa ɗansa cewa ka zo, yake ga Allah cewa Allah ka alƙawari cewa za ka ɗauki zai ce ne inna laysa min ahli al-ahl. A nan gurin shine iyalan gidansa wanda suka mutu akan imani kenan, misali wanda irin danginsa wanda suka
Wannan sharhin ka kenan ko? Kai sharhi cewa gashi gashi, amma doran abin da jumlar ta faɗa, la yadkhulu ahadun min baitihi min ahli baitihi an-nar, hal hadha al-kalam sahih? Hal huwa muwafiq lima fi al-waqi'? Kaga la. To shi yasa zaka ga mafi yawa idan ka bincika zaka ga irin waɗannan riwayat ɗin masu riwayat su za ka ga mafi yawanci ko dai ka samu 'yan Shi'a ne wa humar Rafida. Idan muka koma cikin isnadin wannan hadisin a cikin tafsirin Ibnu Jarir, sai ka koma, idan ka koma an kawo wani Abbad, za ka ga in ka je tarjamarsa za a ce ma Rafidi. Akwai wani Alhakam, idan ka je tarjamarsa za su ce ma fihi tashayyu. Ga Suddi, shi ma akwai tashayyu tare da shi. To kaga sai ya kasance riwaya ce akwai ra'iha ta me taraf ta shi an ce a ciki, tunda an yi magana cewa duk ahlul bait na manzo Allah sallam ba za su shiga wuta ba. Kaga wannan kuma khilafun lil waqi. Akwai waɗanda suke da kusanci da shi, waɗansu a amamuhu kaga sun shiga wuta, ga Abu Talib, alaysa kadhalik, ga Abdul Muttalib, ga Abu Lahab da shauransu. To shi yasa a laysa kull ma yuqra'u yu'khadh, ba duk abin da zaka zo ka karanta bane zaka ɗauka kai amfani da shi.